Okay, salamu alaikum, sannunmu, barka da warhaka. Ya muke mata, maza, mutanen kamar yadda kuka sani, ni ce taku Nana Khadija, now and always. Kullum muna magana akan rayuwa, Yorubawa suka ce gbogbo nìṣe, muna taɓa kowane fannin rayuwa. When it comes to this particular program, ba abin da ba ma taɓawa. Zamantakewan rayuwa, girl child, education, kula da kanki and everything. Amma cikin duka abubuwan nan sai na manta ban ba ku wannan sirri ɗaya ba. How to win your man's heart. Yanda za ki mallaki mijinki, ki riƙe shi. Duk inda ya je, he's just gonna talk about you. Ke zai dinga tunawa. Ke zai dinga tunawa kullum kina ran shi saboda me? Abubuwan da zan faɗa yanzu. Amma na san wasu ku za saboda you're too daft, idan na ce mallake namiji, I know za ku yi ta tunani ta fannin asiri ne. Ba ta fannin asiri ba ne ake mallake namiji. To win the man heart, you need a lot of things. Bari ki ji, ba yanda za a yi ki ma wanda baya son ki asiri kuma ya so ki. Sai dai a ɗan ƙara sprinkle of ɗan pettiness ne a ciki, amma ba wai wani so ba ne can. So yau zan gaya muku wasu abubuwa da zai sa in kina mijinki ko in kina ma saurayinki wanda kike tunanin cewa you wanna spend forever with him, sai ki gwada abubuwan nan. I'm very sure it's gonna work out. Ki daina ɗaukar kuɗin kina kai wa malamai, they're not gonna do nothing for you. They're not gonna do nothing. Idan Allah bai ce mijinki ba ne, ba mijinki ba ne. Kuma ko da asirin kika yi mai, if you're not doing all these things, baki bashi girma, baki tarairayan shi, he will still go outside. Saboda wannan son da yake zuciyar shi ba shi yasa ba sa ki kashe kanki kai. So number one, showing genuine interest. Akwai wanda zaka ga suna soyayya, mostly zaka ga saboda kuɗi ne. Kuma mazan da kuke so saboda kuɗi sun sani saboda kuɗi kuke son su. But they just wanna play along, za su ce okay, a je haka mana. Duk wanda ke son shi fi sabilillahi ya san fi sabilillahi ne. Duk wanda yake son saboda kuɗi ya san saboda kuɗi ne. Amma me, ki nuna wa namiji cewa da kuɗin shi da ba kuɗin shi, all is the same. Ki nuna mishi cewa ko da yana da kuɗi ko baya da kuɗi, a lokacin nan you're going to be by him, you're going to be a supporter. Me yasa za ki ga wasu mata suna nan mijinsu dai na da kuɗi, amma ka ga ana mijina ya ara kaza, mijina ya ara kaza, mijina ya ara kaza. Amfanin business na mace kenan. Your husband, yes, is going to work, amma me, akwai ranar da za a ce babu kuɗi, dole ke za ki ara wa mijinki kuɗin nan, in yayi sai ya je wannan. To in a process whereby ke kina da maƙo, kina kasa ba mijinki kuɗi aro ko wani abu. I know mun taso mun ga iyayenmu suna karɓan kuɗin iyayenmu, amma sai a ce ba zan ba da bashi ba kuma. Gobe sai ki ƙara ganin ta bashi, saboda me? Yana biyan ta kenan. Idan baya biyan ta, it's not gonna work that way. But they say me, za ka bar gidan ubanka, za ta bar gidan ubanka. You guys are gonna come back together, unite and stay at one place. Dole fa sai kun yarda, you have to agree to that process. Yanzu ba lokacin da ba ne, lokacin da ma even if you don't agree, you just run out of the house. And that is all. Yanzu me, an ce sai mun yarda. Ke za ki kai saurayin gidanku. You take your boyfriend to your house, "Baba, ga wanda nake son aura." Ko ba haka ba? You take him, ga wanda nake son aura. An yi, an yi. Amma ke ka kai shi, but nobody forced you. To a lokacin nan that man, for him to yarda cewa zai so ki, sai ya duba cewa ya gane cewa ke kina tausayin shi. Ba namijin da baya yana so ya auri macen da bata tausayin shi. Saboda me? Saboda ma rashin lafiya. Saboda hali na rayuwa. There's no way za ki shiga hali na rayuwa ya zama na cewa ba za ki iya taimakawa mijinki ba. When I say taimakawa, I'm not talking about money aspect, ba maganan kuɗi nake ba a nan wurin. Support him. Ko oho ba za ki yi ba, ba za ki zo ki nuna ko oho ba.
Abin kenan. You need to be very supportive. Idan baki da kuɗi, support him. Wani lokaci ba da kuɗi ake supporting ba, you support him with your kind words. Show him that you're together in this. Kar ki nuna ko oho. And nan kuma he's going to understand, okay, this person is with me. When you show your genuine interest, sai me, you better be supportive. Encourage him. In yana kuka, ke ma kina kuka. In murna yake, yana murna. Decision zai yi, advise him. Okay, ina tunanin idan kai haka zai yi, ina tunanin idan kai haka zai yi. Kar ki nuna kamar naki naki ne, nashi nashi ne. Saboda me? Daga ran da kuka yi aure, kuɗin mijinki kuɗinki ne, kuɗinki ne naki, sai kin ara mishi. Shi ko kuɗin shi nashi ne, naki ne. Tunda haka mata suka mai da shi. Amma me, that doesn't mean cewa saboda an ce kuɗin shi kuɗinki ne kuma kuɗinki na aro ne, ba wai ba za ki bashi aro ba ko ki bashi kyauta wani lokaci. Akwai mazajen da they deserve in kika ba su ma kyauta kamar baki faɗi ba. Saboda in suka tashi bar miki, za su maida miki baninkin baninki. And men love it when they see their woman supporting them. Men love it. Abinda wasu matan suna yi a waje kenan. Sai ki ga mijinki yana da matsala, ya je can wurin wata ya ansa. Idan yana da baƙin ciki, wurinta zai je. In yana farin ciki, wurinta zai je, saboda ita ne take ba shi kwanciyar hankali. Ke kina gida, all you care is lokacin jin daɗi, that's where you think you want to be. Shi kuma namiji yana son wanda zai zauna da shi a lokacin zafi, a lokacin sanyi, a lokacin wuya, a lokacin daɗi. In every aspect, when he has money and when he has nothing. That is when he should be. So rayuwan kenan. Mu ne muna sa rayuwar yana wahala. Mu ne muna tunanin cewa rayuwa ba zai yiwu ba sai an je wurin malami. Kuma dole ana cikin rayuwa, dole a daina ajiye ma juna sirri. Abu ne ya riga ya faru, say it to your man. Kowa yana da past. Kowa yana da past. Akwai abin da kowa ya yi. In an ce za a dawo da shi, yawan bincike da aka ce ba kyau, sai ki ga an fasa auren ma. You don't have to just hold on to it. Sai ki ga mutum ya yi ma matar shi laifi, ka ga mata a ce yau ba za ta iya ce sorry ba. Mun zama muna da girman kai. We don't appreciate the men in our life. Kuma ba haka muka ga iyayenmu suke ba. Kin aza buɗe ido wa mijinki shine zai sa ya so ki? No, ba zai sa shi ya so ki ba. Zai sa ya ji tsoron ki. Because duk namiji yana son matan da za ta tarairaye shi, ta yi pampering ɗin shi kamar yaro. Life is too simple. Stop making yours hard. Kowa na da rayuwar da ya daga baya. Don't go and say, "Okay, yaro na zai aure, I have to check through, I have to je in bincika yarinyan." Kada ki manta kina da yarinya a gida ke ma. Yawan bincike ba shi da kyau. Kowa na da nashi. Ke ma uwar, idan za a yi bincike har wani wuri, wallahi baki isa a aure ki ba. Saboda kila da ke ma kin shit. And that is why ana kiran shi past ɗinmu. Saboda me? Abu ne da ya riga ya faru. Ba wanda zai ce he's a saint. Ba wanda zai ce bai taɓa fumble ba. Ba wanda zai ce bai taɓa kwafsawa ba. Duka mun yi shi. Iyayenmu sun yi shi. Amma me? Mu dinga takaitawa bincike, iyaye mata. Wani lokaci.